Abubuwa guda uku da zai iya lalata soyayyanka ko da yarinya tana son ka lokacin da ka fara soyayyanka, ko da yarinya tana son ka. Na farko shine amfani da kuɗi, using money to entice a woman. Amfani da kuɗi ko ta halin yaya ka birge mace ta so ka, za ta so ka, but soyayyanku temporary soyayya ne, na lokaci ƙalilan ne, ba wai na permanent soyayya ba ne. Lokacin da ka haɗu da yarinya kana son ta, ko da a ce tana son ka, za ta daina son ka, za ta ɓoye, za ta yaudari soyayyanka. Me nake nufi da yaudari soyayyanka? Za ta nuna maka a zahiri tana son ka, amma ba son ka take ba. Misali, komai kuɗi, kana nuna mata kai big boy ne, kana da kuɗi, kai ka fito gun kuɗi, kana komai kuɗi, komai ka ringa ko ta halin yaya, duk abin da ta nema, ƙawayenta, ita ma komai kana so ka birge kuɗi, you want to be 100%, kana so ka nuna cewa dole ta so ka saboda kuɗin da kake da shi. To za ta nuna maka soyayya, amma ba soyayya na gaskiya ba, fake soyayya za ta nuna maka, yaudaran soyayya. Komai kana bata kuɗi, komai kuɗi, komai kuɗi, kana so kai dai ko ta halin yaya ta so ka, to za ta nuna maka soyayya, amma za ta ɓoye soyayyanka. Abu biyu zai faru. Na farko shine za ta ce, "Bari in ci kuɗin ɗan banzan nan, wawan nan, mugun nan, dolon nan, bari in ci kuɗinsa tunda dai ya nuna yana da kuɗi." Ta gane cewa kana so ka birge ta ne ko ta halin yaya, saboda me? Kai kana so ka nuna, kana so ka yi amfani da kuɗi, kana so ka siya soyayyanta da kuɗi. Za ta ce, "Bari in ci kuɗin ɗan banzan nan." Za ta iya tafiya da kai tana soyayya da kai, amma ba kai za ta aura ba. Za ta kuma yadda ta yi soyayya da kai ta aure ka, tana tunanin ka sa mata tunani, because ita mace tana nan kamar ƙaramin yaro ne. Idan kana ba ƙaramin yaro ₦100 ɗari ya je makaranta, ran da baka ba shi ba zai yi kuka. To ka sa mata tunanin cewa kana da kuɗi, za ta aure ka. To wannan abun da kake mata nan fa, in ka aure ta za a samu matsala. Za ta ko da za ka canja ka nuna baka da kuɗi, ina mace ne ita, wallahi sai dai ku rabu, saboda wannan kuɗin da kake bata nan sai dai ka ci gaba da bata. Kun gane kuskuren da maza suke yi? Wannan to soyayya da take maka, idan kuma ta aure ka ta ga cewa ba haka kake ba, ƙarya kake mata, to za ta ji ba ta son ka, saboda ta so ka ne saboda abun nan da kake mata, kuɗin nan da kake bata, kuɗin nan da kake ƙoƙarin ka ga ka birge ta, to za ta rabu da kai saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Yanda ka gina soyayyanka akan kuɗi, haka mace za ta ɗauke ka. Ran da baka bata ba, baka son ta. Wannan kuɗin da kake bata shine alamar soyayya a gunta, saboda haka ka gina soyayyanka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine try by all means to impress a woman. Ko ta halin yaya ka birge mace, ko you want to be perfect, ba ka so ka yi kuskure, ba ka so ta gane asalin halinka, saboda kana tunanin kar ta ce ba ta son ka. Komai kana so, magana ma sai ka tattauna kafin ka faɗi, kana tunanin kar ka yi kuskure. Komai sai ka je ka karanta, kana ba ka son ka yi mistake saboda kana so ka burge ta. Wannan kuskure ne. In kana neman mace, be yourself, ka zama yanda kake. Idan kana faci ne a bakin hanya, ta so ka yanda kake kawai. Tana son ka, eh, tana son ka. Kai dai ka zama kana da kwarjini, kana da confidence wurin magana da ita, wurin yadda za ka yi magana, kamar yadda nake da takardan yadda ake samun confidence, yadda ake magana da mace, yadda ake tsokanar mace, sirrin mallakan mace, you understand, yadda ake fahimtar mace. Dole sai kana da female psychology kafin ka fahimci mace. Duk ina da wannan littafin. Sai kana da wannan, ta so ka yanda mace take kawai, ta so ka. In za ta so ka, ta so ka. In ba za ta so ka ba ma, akwai mata sun kai 2 billion a duniya, za ta so ka. Wannan na biyu. Na uku shine gaggawa. Saboda wurin soyayya, mata ba sa son namiji mai gaggawa. Namiji mai gaggawa a gun mace boring person ne, mashirmaci ne, yana saurin isan mace. Mace ba ta son namiji mai gaggawa. Shine ko ta halin yaya gaggawa, ka kira waya bata ɗauka ba, ka ƙara kira, ka mata miss call biyar, ka tura mata saƙo, ka ƙara kiranta da yamma, ka kira ta washe gari bata ɗauka ba. To ko da a ce tana son ka, za ta daina son ka, za ta ce, "Wannan is a boring person, ya ishe ni, yana da gaggawa. Haba, wannan yana da scarcity mindset, wato shi in ba ni ba bai da wani wanda take son shi, bai da abundant mindset, bai da option, mata ba sa son shi, ni ma ba na son shi." Haka za ta ringa kallon ka. Haka za ta ringa kallon ka. Mata ba sa son shi, ni ma ba na son shi. Yes. Shi ne mutumin da bai iya hira ba. Lokacin da ka samu mace, in baka iya hira ba, hiranka baka iya hira yadda za ka yi hira mace ba, baka san yadda za ka yi magana da ita ba, ko da tana son ka za ta daina son ka saboda baka san yadda za ka yi magana da mace ba. Ita mace iya hira da mace ba, kana saurin isanta, za ka gimshe ta.
Because magana, baka san yadda za ka yi magana ba, baka san lokacin da za ka shi. Mace ba ta son namiji mai yawan surutu. In ka ishe ta da yawan surutu, za ta ga cewa za ka tona asiri, duk abin da ka faɗi za ka gaya wani. You understand? Akwai lokacin da ya kamata ka yi magana, akwai lokacin da ya kamata ka yi shiru. In ka san wannan, ka huta. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.